Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masu sauraro, barkan ku da wannan lokaci, fatan mun sha ruwa lafiya. So bai san jini ba, kashi na 7. Bismillahir Rahmanir Rahim. Murmushi Daddy ya ce, "Sarkin shopping, to yau da yake haƙura da shopping ɗin nan sai gobe. Yanzu akwai abu mai mahimmanci da za mu tattauna da 'yan uwanki. Na kira su, suna shigowa yanzu." Bata ce komai ba sai kiran Zara da ta yi a waya. Ta ce mata ta yi haƙuri sai zuwa gobe su fita. Yanzu ba hali, Daddy ya ce ta tsaya za su yi meeting. Da to Zara ta amsa kafin su katse wayar. Indo suna zaune a wajen har suka zo. Habibu ne ya fara shigowa kafin Mustapha. Sai Mami da ta sauko cikin isa, domin kuwa tana da tabbacin cewa yau Indo da bakinta za ta furta ba ta son 'ya'yan nata. Zama ta yi tana murmushin mugunta. Yau cikin sakin fuska ta amsa gaisuwar 'ya'yan nata. Bayan kowa ya zauna ne Daddy ya buɗe taron da addu'a kafin ya ce, "Aisha, Indo, na tara ku anan ne ba don komai ba, sai dai na ji ra'ayinki. Da farko na yanke hukunci kai tsaye ba tare da bincike ba, sai daga baya nake jin wata magana. Ina so ki sanar da ni wa kike so tsakanin Mustapha da ɗan uwansa Habib."
Dukansu ukun dam-dam gabansu yake faɗuwa. Sun koyar da kanta Indo ta ƙasa ta kasa magana. Su kuwa gabaki ɗaya suka mayar wa hankalinsu. Su kuwa gabaki ɗaya ita suka mayar wa hankalinsu don jin me zai fito daga bakinta. Mami ko wani irin shi'umin murmushi ta yi tana jiran ta ji Indo ta ce ba ta son su. Ganin Indo ba ta da niyyar magana ya sa Daddy ce mata, "Please Aisha, kar ki ji tsoro. Tell me wa kike so, kar ki ɓoye min komai." Indo ta rasa ya za ta yi, domin kuwa har ga Allah Mustapha shine muradin zuciyarta. Habib kuma shine zaɓinta. Daure zuciyarta dai kanta na ƙasa ba tare da ta ɗago ba ta amsa Daddy da cewa, "Ya Habib shine zaɓi na Daddy, shine wanda nake so. Babu soyayya tsakanina da ya Mustapha." Ajiyar zuciya mai nauyi Habib ya sauke yana gode wa Ubangijinsa da ya tseratar da zuciyarsa. Wani ɓangare daga cikin zuciyarsa ce ta ce masa, "To shi kuma ɗan uwan naka fa, kana tunanin ka masa adalci kuwa? Shin wani hali za ka jefa shi?" Da ya zuciya ko ce masa ta, "Ina ruwanka da halin da zai shiga? Komai ya same shi ai shi mai jawa kansa. Ba shi ne mai wulaƙanta mata ba? Ga matarsa ta cikin gida ma ya kasa riƙe ta, kullum yana cikin walagigi da rayuwarta. Kar ka yi sake ka bar masa Indo ya zo yana wulaƙanta ta, kamar yadda yake yi wa Rauda. Kai ne ya kamata ka aure ta domin za ka fi kowa riƙe ta bisa amana da gaskiya. Idan ka lura ma ai kai ne kake mata son gaskiya." Da wannan huɗubar zuciyarsa ta yadda tare da sakin murmushin farin cikin samun Indo. Mustapha kuwa wani irin buga zuciyarsa ta yi. Jiri ne ya ji yana ɗibarsa domin kuwa gabaki ɗaya ɗakin juya masa yake yi. Idanunsa sun kaɗa sun koma kamar gauta. Wani irin tsana Habib ne ya ɗarsu cikin zuciyarsa, yayin da zuciyarsa ta yi masa nauyi tsabar baƙin ciki. Gagara yin magana ya yi, yayin da yake bi Indo da wani irin mugun kallo. Ita kuwa kanta sunkuye yake ta ƙi ɗago shi, domin ko ita kaɗai ta san abin da take ji a cikin zuciyarta. Gani take kamar bata yi wa kanta adalci ba. Sai dai babu yanda za ta yi, auren Habib shine kawai mafita gare ta. Wani irin zabura Momi ta tana ƙarewa Indo kallon tsana, domin ko ta sha mamaki yarinyar ta sa mata magani a cikin abinci, kuma tana kallo ta ci abincin, sannan kuma yanzu ta furta da bakinta tana son Habib, madadin ta ce ba ta son sa, sai tana son sa ne fito daga bakinta. To wani irin magani bokan nan ya bamu? Tabbas wannan yarinyar mai yaji. Dole sai na tashi na tsaya, domin kuwa ba zan taɓa yadda na haɗa zuri'a da ke ba. Shiru ta yi bata ce musu komai ba, domin kuwa ita ta san ba za ta taɓa yadda wannan auren ya ƙullu ba. Ba kuma za ta sake faɗa na faɗa da mijinta ba. Daddy kuwa murmushi ya yi tare da furta cewa, "Alhamdulillah, hakan ya yi kyau. Mustapha da Habib ai duk ɗaya suke, babu bare. Kuma daman burina kenan ki zaɓi mijin da kike so da kanki. Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Habib ne wanda Aisha ta zaɓa a matsayin mijin aurenta. Sai ka yi ƙoƙari wajen ganin ka kyautata rayuwarta. Insha Allah nan da wata 5 masu zuwa za a tada magana auren. Kafin nan kaga sun sami hutun makaranta, sai ta je ta duba iyayenta." Murmushi Habib ya tare da cewa, "Shikenan Daddy, Allah ya nuna mana lokacin. Na gode sosai da wannan damar da ka bamu, domin ganin ka ba kowa haƙƙinsa. Allah ya saka da alkhairi." Da amin Daddy ya amsa kafin ya mai da dubansa ga Mustapha dake kansa ke sunkuye bai ce musu ƙala ba. Sai zugi da yake ji a cikin zuciyarsa kafin Daddy ya ce, "Muhammad Mustapha, da farko na yanke hukunci bisa rashin sani, sai kuma daga baya na ji cewa Aisha ba kai take so ba, ɗan uwanka take so. Hakan ne yasa na yanke shawarar tambayar ta da bakinta na zuwa yin zaɓinta. To ka dai ji da bakinta ta furta cewa Habib take so ba kai ba. Ni kuma ba zan mata auren dole ba, shi yasa na bata wanda take so. A tunanina da kai da Habib duk ɗaya ne, kuma za ka iya haƙura ka bar masa ita duk soyayyar da take mata, domin ganin farin cikin ɗan uwanka. Ka yi haƙuri kar ka saka damuwa a cikin zuciyarka, domin na fahimci akwai soyayyar ta cikin zuciyarka. Sai yanzu ya ɗago kansa ya dubi Habib, sannan ya mai da dubansa ga Indo, wanda ya daidai da ɗago nata idanun suka haɗe. Da sauri ta mai da kanta ƙasa cikin tsoro da tsinkewar zuciya, domin kuwa idanunsa sun ba ta tsoro. Cije leɓensa ya yi Sannan ya ɗaga idanunsa da suka koma red color ya fara magana cikin dakiyar zuciya. Yaudarar ɗan uwa, cutarwar zaluncin ɗan uwa. Yau duk na gansu akan ɗan uwan da ban taɓa tunanin zan same su a gare shi ba. Kamar yadda kace na yi haƙuri da ita, ba zan iya haƙuri da ita ba, kuma ba zan yi jayayya da hukuncinka ba. Ni mai biyayya ne a gare ka, Daddy. Ina musu fatan alkhairi. Ina kuma matuƙar godiya cutarwar ɗan uwana. Ita kuma ba ni kaɗai ta zalunta ba, har da zuciyarta. Domin na tabbata har gobe ni ne a cikin zuciyarta. Shatu, ki sani zan kasance da soyayya ki har ƙarshen rayuwata. Sannan kuma ki sani cewa duk abin da ya faru da ni ke ce sanadiyyar shiga ta. Idan kuma na mutu a halin da kika sa ni, ki sani cewa ke ce ajalina. Duk yawan tarin zunubai na gare ki da laifina, ban cancanci wannan hukuncin daga gare ki ba. Tabbas ya yanke hukunci cikin gaggawa. Da na sani yana gabanki. Allah ya baki zaman lafiya da zaɓin ƙwaƙwalwarki, domin ba ta zuciyarki ba ce. Ya ƙarasa magana cikin rawar murya, kuka yana neman ƙwace masa. Miƙewa ya tsaye nufi hanyar barin falon. Da sauri Habib ya miƙe tare da dakatar da Mustapha da fitar da zai yi ta hanyar cewa, "Me kake nufi da maganganunka? Kana nufin na cutar da kai ko kana nufin bana ƙaunarka?" Murmushin baƙin ciki Mustapha ya jin tambayoyin Habib kafin ya maida masa da amsa ba tare da ya juyo ya dube shi ba. Duk yadda zuciyarka ta fassara maganganuna haka ne, Mr. Loba, so bai san jini ba, so ba shi da hankali. Ba zan manta da waɗannan maganganun naka ba. Kullum suna min amsa kowa cikin kunnuwana. Idan har shi so bai san jini ba, to lallai kuwa dole ya kasance alaƙa ta jini ta yanke tsakanin waɗannan 'yan uwa. A yanzu na yanke alaƙa tsakanina da kai. Ba ni da wani ɗan uwa mai suna Habib. Na ɗauka ni kaɗai aka haifa, ba mu biyu ba. Yana gama faɗin hakan ya fice cikin sauri, domin kuwa baya son sake jin muryar kowa a cikin falon. Daddy da ke ƙoƙarin masa magana ma bai sami damar masa magana ba, sakamakon ficewa da ya yi. Duban Habib Daddy ya ce, "Kar ka damu Habib, ran shi ne ya ɓaci shi yasa yake waɗannan maganganun. Amma na tabbata zai sako, ku bar shi ya wuce kafin ku tunkare shi." Shiru Habib ya zuciyarsa cike da zafin maganganun ɗan uwan nasa. Ta yaya Mustapha zai ce baya son sa, bayan duk duniya babu wanda ke so sama da shi? Me yasa ɗan uwana za ka yi min kallon mai wadari? Duban Daddy ya ce, "Shikenan Daddy, Allah ya sa ya sauka da wuri. Ba na son ganin yana fushi da ni, ba ni da ɗan uwan da ya fi shi. Amma ya canza alaƙar da ke tsakaninmu da wata manufa wanda san babu shi a cikin zuciyata. Allah ya sa Mustapha ya fahimce ni Daddy, ba ni da niyyar cutar da rayuwarsa. Ɗan uwana ne fa Daddy, ta yaya zan so rashin kwanciyar hankalinsa? Mutumin da muka kwanta ciki ɗaya da shi. Ta yaya zan cutar da shi? Daddy, me yasa zai guje ni akan mace? Hakan yana nufin cewa daman can babu soyayya da shaƙuwa mai ƙarfi a tsakaninmu? Ka bani amsa Daddy, na fara shiga cikin duhu." Tsaki Mami ta ja tare da tashi ta wura tana taɓe baki. A rara ta sauke Habib sannan ta wuce. Kallo kawai Daddy ya baita da shi kafin ya dawo kallonsa kansa Habib. Ya umarci Indo da ta koma bedroom ɗinta ta yi alwala, domin kuwa an fara kiran sallah. "Kai ma Habib, je ka yi alwala ka tafi. Ruwan magana zai sauko da kansa, ransa ne ya ɓaci. Waɗannan tambayoyin duka ajiye su a gefe." Ajiyar zuciya Habib ya sauke sannan miƙe ya fita. Ita ma Indo ta haura sama. Shi ma Daddy tashi ya je ya ɗauro alwala ya fice masallaci. Mami tana shiga bedroom ɗinta layin Mami ta kira. Cikin tashin hankali take cewa, "Wani irin magani bokan nan ya ba mu ne kam? Na fa bata maganin nan. Da ido na kuma na ga ta ci. Sannan yanzu ta ƙara furta cewa Habib take so. Bayan kuma shi malam ya ce da bakinta za ta furta cewa ba ta son 'ya'yan. Ni fa Turai hankali na a tashe yake. Domin kuwa ba zan taɓa lamunta ɗana ya auri wannan fitsararriyar yarinyar ba." Daga can Mami ta yi murmushin mugunta tana yi wa Mami kallon wawiya mara lissafi kafin ta ce, "Haba Hajiya Aisha, ya kike gaggawa ne? Shi kenan daga baki magani sai aka ce miki zai yi amfani da shi. Sai aka ce miki zai yi amfani lokaci ɗaya. Ina kika taɓa ganin an yi haka? Kin ga malama, ki kwantar da hankalinki. Komai a sannu ake bin sa. A hankali za mu kamo bakin zaren. Da haka ki kwantar da hankalinki. Yanzu ma zan kira malam da masa bayani na zuma ya kamata a yi." Ajiyar zuciya Mami ta sauke tare da cewa, "Yauwa, kira shi dai gaskiya. Hankali na zai fi kwanciya don wallahi bana ƙaunar yarinyar nan." Murmushi sosai Mami ta ce, "Gaskiya kam ya kamata ki ƙara masa kuɗi fiye da wanda ke bashi a baya. Don mu samu shi ma ya ƙara dagewa mu samu biyan buƙatar mu da wuri. Kin san dai yanzu irin wannan harkar ta koma sai ana suke wa malaman nan kuɗi. Sannan za su samu su yi aiki. Komai ya koma sai da kuɗi. Kar ki damu ƙawata, in dai kuɗi ne ke ma aikin san bani da matsalar su. Ko nawa ne zan iya kashewa muddin za a raba ni da wannan raƙaiɗin shegiyar ƙaya mai suka. Ni fa ta dame ni da suka. Buƙata ta kawai na yage ta na huta. Ban da damuwa ko nawa za a iya kashewa, domin ko akwai su." Wannan karan dariya sosai Mami ta yi kafin ta ce, "Ai kuwa ki kwantar da hankalinki, za ki yage ta koda kuwa da naman jikinki ne. Dole sai ta bar ganganki koda kuwa bata bar gidanki ba." Murmushi Mami ta yi domin kuwa bata fahimci Mami Hausa ta yi mata ba. Ita nufin ta Mami Da koda naman jikinta ne, shine koda ɗanta zai aure ta ya fitar mata da ita daga cikin gidan zuwa gidansa. Ce mata ta yi, da kuwa kin taimaka min wallahi. Yanzu ku yi magana da shi, duk abin da kuke buƙata ki min magana, zan turo miki ta account. Kar ki damu da yawan kuɗi, ko nawa ne zan biya. Shikenan, ba ki da matsala, sai kin ji ni zuwa gobe. Allah ya kai mu, Momi ta ce kafin ta kashe wayar ta ajiye kan bed. Kafin ta shiga toilet alwala. Rauda sosai cikin jikinta ya fito, ga wani ƙiba da ta yi. Yanzu laulayin ma da sauƙi ya sassauta mata. Zaune take ta sa ayaba gaba tana ci. Ya shigo cikin fushi, ko sallama bai yi ba. Ya shige bedroom ɗinsa. Kallo kawai Rauda ta bi shi da shi cikin mamaki, domin ko rabonsa da ya shigo cikin wannan yanayi har ta manta. Bata gama dawowa daga tunaninta ba, sai kuma ta gan shi ya fito riƙe da key a hannunsa. Ya fice still ba tare da ya kalle ta ba. Tashi ta ɗaga labulen wannan tana leƙensa. Motarsa ya shiga ya ja da ƙarfi ya fice daga cikin gidan. Sake labulen Rauda ta tana tunanin ko me aka yi masa. Zama ta ci gaba da cin ayabarta, domin kuwa ta san halinsa. Sarai zai iya wannan fushin ma ba tare da an masa wani laifi ba. Shi ko Mustapha gudu yake kawai a titi ba tare da ya san inda za shi ba. Maganar zuci kawai yake shi ɗaya. Wai yau ni Habib zai wulaƙanta? Ni Habib yake shirin ƙwacewa numfashina daga jikina. Wani irin laifi ne masa haka da zai min hukunci mai muni irin wannan? Ko a mafarki ban taɓa tunanin haka daga gare shi ba. Jin ƙara haɗuwar motarsa ne ya sa shi saurin dawowa daga cikin tunaninsa. Yana ƙoƙarin riƙe sitiyarin motar. Da ƙyar ya samu ya taka birki ya tsaya yana dafe kansa tare da ambaton Ubangiji. Shi kuwa Barista Kamal cikin masifa ya fito daga mota yana ƙoƙarin zagin Mustapha. Sai dai me, yana so kansa suka ido huɗu da Mustapha. Da ya dafe kansa yana soke ajiyar zuciya. Nuna shi da hannu Kamal ya ce, "Barista Mustapha, kai ne kake wannan gudu haka a bisa titi? Ko ka san wannan rasa da rayuwar kake yi?" Ajiyar zuciya Mustapha ya sauke tare da ɗago idanunsa da suka koma red color. Da ƙyar cikin nauyin murya ya ce, "Sorry Barista Kamal, na maka asara a mota ka ko? Ni kaina ban san wani irin tuƙi nake yi ba. Gabaki ɗaya bana cikin tunanina. Ban ma san inda zani ba, kawai tafiyan nake. Sorry." Cikin mamaki Barista Kamal ya ce, "Baka san inda za ka ba kuma? Lafiya kuwa ke, Barista Mustapha? Na ga alama kamar baka cikin nutsuwarka. Kaga bari na ja mota ta mu wuce a ba da club. Mu ƙarasa magana a can." Cike da mamaki Mustapha ya tambayi Kamal, "Club kuma, Barista Kamal? Me zai kai club kuma?" Murmushi Kamal ya yi tare da cewa, "Kaga Barista Mustapha, babu time ɗin tambaya yanzu. Mu je kawai. Tunda kaga kai ma ba wai wajen zuwa ne da kai ba." Kada kansu kawai Mustapha ya sannan suka ja motar suka nufi club ɗin. Ko da suka yi parking, shiga suka yi cikin club ɗin. Babu abin da yake tashi sai sautin kiɗa. Mata ne 'yan bariki birjik cikin club ɗin. Gabaki ɗayansu babu wani mai suturar arziki a jikinsa. Waje suka samu suka zauna bisa kujerun da ke zagaye cikin club ɗin. Yayin da maza da matan da ke wajen suke sheƙe ayarsu ta tsiya. Shi dai Mustapha zama ya yi tare da jingina kansa yana sauraron kiɗan da ke tashi a wajen. Zuciyarsa kuma har yanzu bata daina masa suya ba. Wasu 'yan mata biyu da ke tsaye a gefe, daga su sai wando tirikwata da wata 'yar ƙaramar vest. Ɗaya ce ta zuba Mustapha ido tana jin wani irin feeling a kansa. Ita fa kayan ya mata, domin ko ya yi bala'in haɗuwa. Magana suke ƙasa-ƙasa ita da ɗayar, wanda ba za ka ji abin da suke cewa ba. Still wasu ce ta taho cikin sauri ta faɗa jikin Kamal, tare da kai masa kiss a kumatunsa. Wani irin kallon takaici Mustapha ya bi ta da shi, tare da rantsa idonsa yana tur da halinta. Kamal kuwa ƙara ƙanƙame ta yi a jikinsa, kafin ya dubi Mustapha ya ce, "Barista, me ke faruwa ne? Me ya fito da kai daga gida cikin fushi?" Taɓe bakinsa yana ƙare musu kallo. Daga shi ya yarinya kafin ya magana yana nuna yarinyar da yatsa. "A gaban wannan abu kake cewa na faɗa maka damuwata? A gaban wannan rainon barikin? Ba dai ni ba." Murmushi Kamar ya sanin halin Mustapha sarai. Ya san idan ya ja da yawa ma zai iya kai wannan yarinyar mari. Ita ko ranta idan ya yi dubu ya ɓaci. Domin ko babu wanda ya taɓa shigowa cikin club ɗin ya zage ta sai shi. Kamal duban ta ya ce, "Sorry Safiya, je ki, idan mun gama zan neme ki." Cikin ɓacin rai ta ce masa amma. Dakatar da ita Mustapha ya cikin tsawa, wanda sai da hankalin mutane ya dawo kansu. "Ke, get out, sai ki ba mu waje, ballagaza cikon lissafi. Ko kunya ba kya ji, kina mace mai daraja ki zubar da rayuwarki kina rayuwar bariki. Kin zo wani gindin gindin da ke ki dafe jikinsa kamar wanda kike samun jikin mijinki. Ki gyara rayuwarki domin ki samu a kanki ƙarshe mai kyau." Ya ɓaci rai wannan baiwa Allah ta ji shi, domin ko gani take ya mata wani mugun wulaƙanci. Ya tozarta ta a cikin mutane. Ita kuma ta yi alwashin cewa sai ta rama abin da ya mata. Jiya ta cikin ɓacin rai ta bar wajen, yayin da sauran matan wajen suka sheƙe mata da dariya. Shi kanshi Kamal bai ji daɗin abin da Mustapha ya mata ba cikin mutane. Wannan shi ake kira bariki da babu kunya a cikinsa. Juyowa Kamal ya yi tare da cewa, "Baka kyauta ba barista, ka tsinka ta cikin mutane." Murmushin takaici Mustapha ya kafin ya ce, Bar wannan maganar, mu yi abin da ya kawo ni. Ok, ina sauraron ka, tell me. Ajiyar zuciya Mustapha ya sauke tare da duban Kamal ya fara zayyano masa abubuwan da ke faruwa. Kafin ya karasa maganar da cewa, ban taɓa tunanin cewa Habib zai min haka ba, zuciyata ɗaya na ɗauke shi. Amma abin takaici, ɗan uwana na jini wanda muka kwanta ciki ɗaya, muka girma tare, muka rayu tare, wai shine yanzu yake ƙoƙarin raba ni da farin ciki na. Ƙarin abin takaicin ma wai Daddy ya biye musu. Kamal, kana tunanin cewa sun min adalci kuwa? Ajiyar zuciya Kamal ya sauke yana duban Mustapha kafin ya yi murmushi ya ce, shege so mai haɗa faɗa tsakanin aminta. Yanzu kai barista Mustapha, menene abin mamaki a nan? In dai so ne zai iya fiye da haka. Kar ka manta da shi so bai san jini ba. Yana haɗa ɗa da uba ma fa. Yana haɗa ɗa da uba ma faɗa. Wannan kaɗan ne daga cikin aikin soyayya, yakan raba aminta. Ni a nawa tunanin kakka wani zargi ɗan uwanka. Kawai ka rabu da su, su je su ƙarata. Ba dai mace ba ce, ƙwaya ɗaya tak. Barista, shiga gari za ka samo gomanta, waɗanda suka fi ta ma kyau. Musamman kai da ke juya naira ko kuma taka ta. Na tabbata mata har babanka sai sun yi. Saboda yanzu harka da mai naira ake yin ta. Ka manta da ita, ka cire ta cikin rayuwarka. Idan ma zuciyarka za ta dame ta da tunaninka, ka neme ni, ina da maganin wannan damuwar. Akwai barasa da kuma ƙwayoyi, na tabbata za su rage maka matsala. Za ma su yaye maka ita gabaki ɗaya. Wani irin kallon mahaukaci Mustapha yake bin Kamal da shi, wai ya manta da shatinsa. Lallai Kamal ya cika cikakken mahaukaci. Duban sa ya kafin ya ce, na gaji, na gaji da jin wannan kalmar so bai san jini ba. Ba zan taɓa iya mantawa da ita ba. Domin kuwa numfashina ne ita. Da za ka tara min matan duniya duka, idona ba zai taɓa kallon wata mace wacce ta fi Shatu ba.
Babu wanda zai iya taɓa maye gurbinta cikin sarautar zuciyata.
Ka daina kira min wannan banzan maganar. Kamal, ina da muguwar sha'awa da jarabar mata, sai dai ko kaɗan bai ɗaura min son matan banza ba. Ba su kuma taɓa burge ni ba, ba kuma za su taɓa burge ni ba. Kamal, na ga alamar baka da shawara mai muhimmanci da zaka bani, kaga tafiyata. Murmushi Kamal yayi yana duban agogon hannunsa ya ce, ina za ka yanzu ƙarfe 2 na dare? Ka haƙura kawai sai gobe, yanzu kam dare ya kusa raba. Dafa kansa Mustapha yana ƙarewa agogon hannunsa kallo. Dole ta sa Mustapha komawa ya zauna. Ya san bai isa yanzu koma gida cikin daren nan ba. Tashi Kamal ya je kama Mustapha ɗaki. Shi kuma ya ɗakin abokin shashancin nasa. Zama Mustapha ya bakin gadon, ya dafe kansa, wani irin soyayya Indo na ƙara bugar zuciyarsa. Ita kawai yake kallo cikin ƙwayar idanunsa. Da ya kwanta ma juyi kawai yake. Yana jin wani irin ɓacin rai na Habib. Duk yanda ya so bacci ya ɗauke shi, abin ya ci tura. Domin kuwa duk satar bacci ranar ya gagara satar Mustapha. Gashi yana son ya yi baccin ko zai samu sassaucin ciwon da ke cikin zuciyarsa. Ganin abin na ƙara damunsa, zuciyarsa na ƙara buga, ya sa shi fara tunanin ko dai ya kira Kamal ne ko zai samu maganin bacci a wajensa. Ƙarfe 3:30 bacci ya gagara Mustapha. Babu abin da zuciyarsa take masa sai saƙa da mugun faɗuwar gaba da yake damunsa. Wayarsa ya ɗaga ya kira Kamal. Lokacin da yake kiransa suna tsaka da tambaɗewarsu. Wajen missed call uku kafin Kamal ya sa hannu ya jawo wayar, da ya dai buɗe idanunsa da jaraba ya rufe su. Ya dubi screen ɗin wayar, Barista Mustapha ya gani. Saurin tashi ya da kan Safiya ya ɗaga wayar tare da cewa, lafiya ko barista, kira tsakiyar dare haka? Daga can Mustapha ya ce, na gagara bacci kamar, zuciyata tana buga min. Ji nake kamar za ta bar jikina, gizo take min cikin idanuna, ta hana ni bacci. Ƙirjina kuma yana min nauyi. Please Kamal, maganin bacci nake so. Ko zan ji relief, idan ba haka ba ƙwaƙwalwata za ta zauce. Murmushi Kamal ya yana kannewa Safiya ido da take sauraron duk abin da ke faɗa. Kasancewa a hands-free ya saka wayar. Kamal ce masa yayi, "Okay, jira, okay, jira ne, yanzu akwai maganin bacci wanda zai saka ka bacci yanzu. Bari na bayar a kawo maka yanzu." Komawa ya gefe yana kallon Safiya kafin ya ce mata, lokacin ki zai fara daga yanzu. Tashi zai karɓi Coca-Cola ya karɓi ƙwaya wajen John ki wurga masa a ciki. Daga can kya taya shi kwana, ni na jawo Sera mu ƙarasa daren. Tashi ta Safiya ta yi tana murmushi, domin kuwa ta samu damar rama abin da ya mata. Rigarta ta ja, wata ƴar wacce da ita da babu duk ɗaya, ta sa. Wajen John ta tsaya ta karɓi Coke da ƙwayar mai. Wajen John ta tsaya ta karɓi Coke da ƙwayar maye. Ƙara tambayarsa ta yi ya bata na sha'awa. Ɗaukowa ya bata. Karɓa ta yi tare da ɓalle murfin Coke ɗin. Ta watsa ƙwayar a ciki. Girgizawa ta yi sannan ta mayar ta rufe. Kwankwasa ɗakin da yake ta yi. Mustapha da ke zaune zaman jiran Kamal ya tashi cikin sauri ya buɗe ƙofar. Sai ya ganta a gabansa tana sauke masa wani irin shu'umin murmushi. Kau da kansa ya gefe tare da cewa, me ya kawo ki nan ɗakin, na kira ki ne? Murmushi kawai ta yi ba tare da ta ce masa komai ba, ta sa kanta ta wuce cikin ɗakin tare da ajiye masa Coke ɗin a saman tebur. Hannunta ta sa ta ɗauke key ɗin ɗakin da yake kan tebur ɗin, ta danke shi a hannunta yadda ba zai taɓa lura da shi ba.
Cewa ta yi daga cikin ɗakin straight tana sakin murmushi. Masu sauraro, a nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi. Sai mun haɗu a kashi na gaba.